Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 28. A hankali mama ta fara buɗe idanuwanta da suka mata wani irin nauyi. Akan matan da suke tsaye suna kallon ta ta buɗe su. A hankali ta miƙe ta zauna tana sake ƙarewa ɗakin kallo tare da matan. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, bayan Allah, ina nake? Matan da take babba a cikin sai ta ce, ke kan baiwa Allah, me ya kawo ki nan gun inda kowa yake tsoro ke gudun sa? Kallanta mama ta ɗan tsorace ta ce, ban gane abin da kike faɗa ba. Nan ɗin ina ne? Ki mun bayani. Kallanta mata ta sake ta ce, to nan ɗin wajen masu satan mutane ne, mu ma nan da kike gani baki ɗayan mu sato mu suka yi. Hannun mama ta ɗora a ka tare da fashewa da kuka ta ce, na shiga uku ni Laila. Mene wa masu satan mutane da za su sato ni ina zaman zama na? Wayyo Allah, Allah ka taimake ni. Matar ce ta katse ta da cewa, ke baiwa Allah, ki yi shiru tun kan su ji wannan surutun naki. Dan wallahi ba mutunci ne da su ba, yanzu za su yi miki dukan mutuwa su bar ki da ciwon jiki. Gwara ki yi shiru, mu ma nan duk muna son kanmu. Muna son kanmu kuma muna da family masu son mu. A to kar ki cika mana kunne da ihu. Tsuke bakin ta mama tana goge hawaye tana kallon 'yan mata uku. Sai ɗayar da take mata aure ce har da ciki a jikinta. Dawo da kallon ta kan matar ta ce, yanzu kuma duk yau aka kawo gidan nan? Tawa baki matar ta ce, kin ga ni jiya sati na 4 a gidan nan, kuma bana jin zan ƙara wasu kwanakin domin ana dab da kashe ni. Wani irin zawura mama ta da cewa, kashe ki da ƙarfi? Rufe mata baki mata ce da sauri ta ce, wai ke waye faɗa miki ana magana da ƙarfi ana? Wallahi idan suka shigo ni kan ba ruwana, dan ba zan sha duka akan ki ba wallahi. Ɗan rufe bakin ta mama ta yi da hannu ta ce, me yasa to za a kashe ki? Kuma me yasa kika zauna baki gudu ba? Murmushi mai haɗe da hawaye matar ta ce, waɗannan mutanen da suka kawo ki ni ma haka suka ɗauko ni daga cikin gidan mijina suka zo da ni. Mijina ɗan siyasa ne sosai. Wata rana Alhamis da daddare waɗannan mutanen suka shiga cikin gidanmu. A ranar da suka shiga, Alhaji baya nan, ya yi tafiya Abuja. Ni ce a gidan sai masu aiki, don yara na baki ɗaya ranar ba sa nan, sun tafi. Da yake a gidan kawunsu suke. To a lokacin sun buƙaci kuɗi a wajena, na nuna musu babu kuɗi. Sai dai ɗan abubuwan da ba za a rasa ba irin su kwal da sauransu. A lokacin duk na fiddo na ba su, amma mutanen nan ba su yarda ba sai da suka tafi da ni. Wai sai an ba su miliyan 100. Zaro idanuwa mamati ta ce, miliyan 100 kuma? To an ba su? Murmushin ƙarfin hali matar ta ce, a wannan zamani ina za a samu miliyan 100 cikin sauƙi? An yi an yi an yi a ba su abin da ya sauwaka, amma sun ki, sun nuna idan ba abin da suka ce ba to sai sun kashe ni. Yanzu haka sun ce nan da sati idan ba a kawo kuɗin ba za su kashe ni. Ta faɗa muryarta tana rawa. Kallon ta Muhammadu ta ce, baiwa Allah, yanzu sai ki zauna su kashe ki kina kallo, ba za ki gudu ba? Wallahi ni kan ba zan zauna a gidan nan ba, dole ne na yi dabarar da zan samu na gudu na bar cikin gidan nan. Kallon ta matar take tana murmushi ta ce, kina tsammanin za ki iya fita daga cikin gidan nan? Wannan gidan ko idanunki biya ka kaki ba za ki iya fita ba, bare kina so ne aka shigo da ke. Sannan ko kin samu kin fita ba za ki iya barin gate ba ma domin cike yake da masu tsaro. Ni dai shawarar da zan baki ne ki dage da Allah ka mafita ko sanadin za ki bar gidan nan. Ta faɗa tana miƙewa ta koma inda take zaune. Sake kallon sauran matan ke waɗanda ko buɗe baki ba su yi ba bare su yi wata magana. Sanin halin waɗannan mutanen da za su iya halaka su a banza. Waje ta samu ta zauna tare da yin tagumi, tunawa da ke a hanyar zuwa wajen boka ne wannan masifar ta same ta, ya sa cikin tsaki tare da cewa, da ma ban fito ba na yi zamana. Da na sani kenan, ai ƙeya ce. Wayyo Allah na, jama'a ku taimaka mini, zai kashe ni. Maryam ta faɗa da ƙarfinta. Sake zuba mata wayar wuta Hamza ya ce, don uwarki ni sa'anki ne, ni za ki yi wa rashin kunya? Na saka ki wanki ki ce ba za ki yi ba, ko don fasa uwarki ta ɗaure miki abin zama. To bari ki ji wallahi, gwara tun wuri ki tashi ki wanke kayan nan, idan kuma ba haka ba sai na lahira ya fi ki jin daɗi sha sha sha.
Da sauri Maryam ta miƙe, jikinta da jini, Hamza ya farfasa mata da bulala. Da sauri ta ce, "Wallahi zan wanke, zan yi da abin da kace. Na daina maka musu." Ta faɗa tana goge idanuwanta. Inda Hamza ya zubar da kayan ta nufa da sauri ta kwashe su, da ƙyar take tafiya domin cikinta ya ɗan fara girma yanzu. Bakin famfo ta zubar da kayan wajen, sannan ta ɗauki botiki ta fara tarar ruwa. Kujerar roba Hamza ya ɗauka ya zauna a ɗan nesa da ita yana kallon ta. Waya ya ɗauka tare da kiran wata lambar, bai daɗe tana ringing ba aka ɗauka. "Hello baby," Hamza ya faɗa yana murmushi. Daga ɗaya ɓangaren amsawa kai da, "Yes darling, ya kake?" "Lafiya kalau baby, ya gida, ya su mom?" "Duk lafiya suke." Yarinyar ta bashi amsa. Murmushi Hamza ya ce, "Haka ake so baby, ke kina cikin ƙoshin lafiya amma ni kama ka san haka." Budurwar da ya kira da baby da take kwance miƙewa zaune ta ce, "Me yake damun ka darling?" Shagwaɓe murya Hamza ya ce, "To ba kya kusa da ni shine abin da yake damuna baby, ki tausaya min." Ya magana yana kallon Maryam da tana tsaye tana jin da abin da yake faɗa. Jikinta sai rawa yake yi. "Ok, idan dai wannan ne kar ka damu baby, ni taka ce, ko da yaushe kake buƙata za ka same ni." Murmushi ya yi ya ce, "Da gaske baby?" "Yi da gaske mana," ta ba shi amsa. Cike da jin daɗi Hamza ya ce, "To ki zo gidana yanzu, ina jiran ki. Ka bani mintuna 20 kacal," yarinyar ta faɗa cike da barikanci. "Ok, ina jiran ki." Ok kawai take ta katse wayar. Wani irin hawaye ne masu zafi suka zubo wa Maryam, hankali ta zauna tana kallon Hamza da ya kamar bai san da ita a wajen ba. Ya daɗe yana da nauya sani da idanuwan sai ce, "Uban me kike jira da ba za ki tashi ki min wanki ba? Ke Maryam, wallahi ki kiyaye ni a gidan nan." Goge idanuwanta ce ta miƙe ta ƙarasa gaban sa ce, "Kai Hamza, na gaji da zama da kai, ka sake ni na koma gidanmu tunda ba kai kaɗai ba ne namiji." Wata muguwar dariya Hamza ya ɓarke da ita sai da ya mai isa sannan ya ce, "Sai yanzu kika san da ba ni kaɗai ba ne namiji? Ai yanzu kan babu batun saki. Zama a gidan nan yanzu kika fara, wallahi babu saki a ra'ayina a yanzu. Saboda haka ki gyara zama, yanzu kika fara zama a cikin gidan nan." Ya faɗa yana mai miƙewa jin an buɗe gate ɗin. Wata siririyar yarinya ce mai mugun haske wacce kana kallon ta ka san farin na shago ne. Riga da wando da suka yi matuƙar matse mata jikinta. Ta ɗan yafa wani mayafi wanda da shi da babu duk ɗaya ne. Shigowa ta tana sakarwa Hamza wani shiwon murmushi tana mai riƙe hannunsa. Ta shigo cikin gidan. Kallon shigar ta Hamza yana murmushi ya ce, "Wow baby, kin yi masifar yin kyau." Fari ta mishi da idanuwa ta ce, "Na gode darling." Da kira hannun juna suka karasa cikin gida, a gaban Maryam suka tsaya. Yarinyar da Hamza yake kira da baby ta ce, "Darling, wannan kuma fa daga ina ka samo ta?" Tsaki Hamza ya ce, "Wai ta ce matar gida." Dariya baby ce ta ce, "Wannan daga ina ka samo ta baby? Wai ma me ka gani a jikinta har da wani ciki haka?" Ta faɗa tana dankara Maryam harara. Rike hannunta ya ce, "Baby, ba fa lokacin tambaya ba ne yanzu, mu je ciki kawai." Ya faɗa yana jan hannunta. Da sauri Maryam ta bayan su ta tsaya ganin ɗakin gadonta Hamza ya shiga da karuwarsa. Faduwa ta tare da fashewa da kuka. Ta daɗe sosai a haka sannan ta miƙe hankali ta ɗauki mayafinta ta fita ta bar gidan. Aryan ne kwance a ɗakinsa, ya yi nisa sosai wajen tunanin Anisa. Tabbas yana son faɗa gaskiya cewa shi ne wa Anisa fyaɗe, to amma bai san ya za su ɗauki al'amarin ba. Yana tsoron abin ya zo mishi ba yanda yake tsammani ba. Numfasa ya tare da cewa dole na sanar da babba. Ya faɗa a sanye yana mai miƙewa. Wanka ya shiga, bai wani ɗan lokaci bai fito. Gaban miro ya je ya shirya tsaf. Sannan ya ɗauko wannan lausan yadi milk colour ne wanda kana ganin sa kasan mai tsada ne. Sakawa ya sannan ya ɗauko hula wacce ta dace da kayan ya sa, ya ɗauki takalmi da agogo. Ya ƙarasa gaban madubi ya feshe jikinsa da turaruka sannan ya fito. Wajen motarsa ya wuce ba tare da ya tsaya a falon ba. Mai gadi ya buɗe mishi ya kama hanyar gidan babba. Yau ya yi alkawarin ko me zai faru sai dai ya faru. Amma kam sai ya faɗa mishi gaskiyar lamari. Wayarsa ce ta fara ringing, ɗauka ya ganin Aiman ne yake kira. "Wai kana ina ne? Ina ta jiran ka tun ɗazun." Numfasawa ya ce, "Ya haƙuri abokina, Allah na ɗan fita. Abin gaggawa ne ya taso ma, amma ba zan daɗe ba. Idan kana buƙatar wani abin ka yi wa Sadiq magana."
Ok, shi kenan, sai ka dawo. Kaga kiransa kai sannan Aryan ya ci gaba da tafiya. A daidai ƙofar gidan Babba ya tsaya, ganin mota abu ne ya sa gabansa faɗuwa. A da ya tare da buɗe murfin motar ya fita daga ciki ya nufi gidan. A hankali yake daga kafafuwansa har ya ƙarasa falon Babba. Takalman sai ya cire tare da tura ƙofar. Babba da Abba da suke zaune a falon ne suka amsa suna kallon Aryan har ya ƙara sai ya zauna. Gaida su yi suka amsa cike da su da ƙaunar ɗan nasu. Zama ya sunkuyar da kanshi yana tunanin yadda zai kware musu bayani inda za su fahimce su. Magana Babba ce ta katse mashi tunani, ya ce, "Takwara, lafiya dai?" Ɗago da idon sai sannan ya ce, "Lafiya ƙalau Babba dama." Sai kuma ya shiru, kanshi yana ƙasa, zuciyar shi na bugawa. Murmushi Babba ya ce, "Dama maganar ka muke, Allah ka haka akan maganar ka da Anisa." Gabansa ne ya buga da ƙarfi tare da kallon Babba. A hankali Yariya na ce, "Dama magana Anisa ce ta kawo ni Babba, amma dan Allah yana so ku tsaya ku saurare ni, ku fahimce ni kafin ku yanke mu hukunci daidai da laifin da na aikata." Ya faɗa tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Gaban Abu ne wani irin buga da ya fara, Allah ya sa ba abin da zuciyarsa take raya masa ba ne shi zai faɗa. Babba kuwa kallon sa ya ce, "Ina jin ka, me ya faru?" Shiru Ariya ne na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Babba, ni ne wa Anisa fyaɗe." A wani irin razani baki ɗayan suka kalle shi. Jikin Abu rawa ya fara yana kallon Ariyan tare da nuna shi da yatsa. Babba kuwa tsare Ariyan ne da idanuwansa yana kallon gaskiyar magana a cikin idanuwansa. Dadi da shigowa suke ne ya ji wannan mummunan furucin daga bakin Aryan, tsayawa ya caka wajen. Ya kasa ko da daga idanuwansa. Aryan ne ya ci gaba da cewa, "Wallahi babba, ban sanya aka yi hakan ya faru da ni ba. Ban sanya aka yi na aikata wannan mummunan aikin ba sai da komai ya faru sannan na da hankali na. Ban san ina hankali na ya je ba a lokacin da abin ya faru babba." Aryan ya faɗa hawaye na zubowa da ga idanuwansa. Wani irin mugun mariya bai ɗauki Aryan da ke tare da cewa, "Ka cuce ni Aryan, ka cuci yarinyar da bata ji ba da bata gani ba. Mai taimaka da zaka aikata mata wannan mummunan abin Aryan? Ashe duk ganin mai hankali da nutsuwa da muke maka duk yaudaran mu kake Aryan. Yanzu dama kai da kanka kai wa yarinyar fyaɗe ka saka kore ta da a kanka." Abba ya faɗa hawaye yana zuba a idanuwansa. Dadi da yana tsaye ya kasa koda daga ɗan yatsan shi, ya koma tamkar mutum mutumi. Kallon Abba babba ya ce, "Karfe saurin yanke hukunci Ibrahim, tabbas maganar da yaron nan ya faɗa gaskiya ne." Da mamaki Abba ya kalli Daɗi ya ce, "Ya za ka ce maganarsa gaskiya ce babba, bayan da bakinsa yake faɗa mana shi yawa ne ta fyaɗe babba?" Kallon Daɗi babba ya ce, "Idris, shigo mana." A hankali Daɗi ya shigo, kafafuwansa suna rawa, idanuwansa na kariyan da yake kuka tamkar ƙaramin yaro. Zama Daɗi ya sannan babba ya ce, "Ya aka yi hakan ta fara Aryan?" Babba ya tambaye shi. Goge idanuwansa Aryan ya ce, "Akwai wata rana da Abba ya bani wasu takardu na kai wa Daɗi. Nan ya fara ba su labarin da abin da ya faru a lokaci kuma bayan ya yi aika-aikar. Goge hawayensa ya sake ya ce, "Wallahi ba ban taɓa aikata zina ba. Ban san ma hanyar da ake aikata ba. To me zai sa na yi hakan da matar da za a aura min? Ni dai na san cewa tabbas haukacewa ne na ɗan wani lokaci kafin kuma na dawo hayyacina. Amma babba, ina mai roƙon ku da ku yi min hukunci daidai da laifina. Ku yi min duk wani hukunci da kuka ga ya dace da ni." Ya faɗa yana mai sake fashewa da kuka. Su da duk shiru suka yi bayan gama sauraron abin da Aryan ya ce na ɗan wani mintuna. Sannan babba ya ce, "Tabbas magana Aryan gaskiya ce, gaskiya yake faɗa a cikin maganarsa. Babu ƙarya a ciki domin tun daga ƙasan zuciyarsa maganar take fitowa. Sannan abin lura ne idan za ku iya tuna maganar Saratu ƙawar Laila da jiya ta faɗa mana. To kuwa za ku sami ɗaya take da magana Aryan ɗin idan kuka nutsu kuka yi tunani. Saratu ta ce sun yi asiri ne akan a yi wa Anisa fyaɗe. To kenan za su yi ne akan kowaye da Anisa ta haɗu da shi. Sannan me zai fi da Aryan a hankalinsa idan ba asirin da suka yi masa ba ya yi tasiri a jikinsa? Tabbas sun yi asiri ne da niyyar wani ya cutar da Anisa, sai Allah ya sauya nufinsu ya kawo Aryan gare ta wanda shi ya mata fyaɗe. Bayan nan kuma kun ga dai ikon Allah yanda yaran suka yi kama da shi. Sannan suka yi niyyar cutar da ita amma Allah bai ba su iko ba. Yaran Laila duk jikokina ne, amma na ji daɗi da Allah ya nuna Laila ishara tun ba a ɗau lokaci ba. Sannan gashi nan dai sanadin wannan abin har Allah ya azurta su da yara har biyu. Alhamdulillah tunda ba da gangan suka aikata ba.
Sannan Allah ba zai rubuta musu zunubi a bisa wannan ɓarnar ba. Abin da nake so da ku yanzu shine ku yarda cewa wannan ƙaddara su ce. Ƙaddara ce wadda babu wanda ya isa ya tsallake, saboda haka gabaki ɗaya mu yarda da ƙaddara, mu rungume su. Sannan mu ci gaba da addu'a Allah ya tsare gaba, ya sauya mana ƙaddara mara kyau ta dawo mai kyau. Baki ɗaya suka amsa da amin domin sun gamsu da bayanan babba sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.